Littafin Zaɓin Wazambi kashi na 20. Yana gama faɗin haka ya yanke wayar. Tsayawa tayi tana tsara abin da ya kamata ta fara. Shin za ta zauna ne tare da iyayenta nan da 'yan kwanaki a aura mata mutum da bata da sani ba, ko kuwa ba ta son sa, ko kuwa za ta bi Abbas ne su gudu kamar yadda ya buƙata? Ganin tunanin zai zame mata matsala, ta yi saurin jan akwati tana watsa kaya ba tare da ta tsaya cewa ko ninkewa ba. Tana gama haɗa abin da take buƙatar ta yi waje da sauri. Tun kafin ta ƙarasa fita suka ci karo da mama, kallon take cike da tuhuma, musamman yadda ta ganta da trolley tana ja. Cikin rashin gaskiya ta shiga inda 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 rashin gaskiya da son tafka ƙarya. "Ina zaki je kika sauri haka kuma da kaya?" Au mama, zan kai su ɗinki ne dama fa." Kallon take fuskanta babu isasshen walwala, za ta yi magana kenan Ummi ta katse ta. "A'a mama, kar ki ce wani abu. Da Allah, tunda har ta ce gurin ɗinki za ki bar ta kawai. Unaisa, je ki kawai, Allah ya tsare hanya, Ubangiji ya kare ya kuma dawo mana da ke lafiya." Ci gaba ta yi da tafiya tana yaƙe da waiwayen mama da ke zabga mata mugun kallo. Saurin wucewa ta yi ta fita ba tare da ta ko nemi direba da ya fice daga gidan da ita ba. Duk ta binne su akan za ta je wajen tela kai ɗinki. A can ƙarshen layin su suka haɗu da shi, ba su tsaya wani jawabai ba suka kama hanya, daga nan sai airport. Cikin sauri sosai suke tafiya. Kusa aka ce mara gaskiya ko a cikin ruwa gumi yake. Duk da sun riga da sun baro gida da duk wani guri da suka san za su haɗu da wani wanda suka sani, hakan bai wani ba su nutsuwa ba. Cikin airport suka zauna don sama kansu biza zuwa wata ƙasar da za su ci gaba da rayuwa. Yana gaba tana bin su a baya, sai sauri suke, duk da sun yi sun yi su samu damar ficewa ƙasar kamar daga sama. Duk dan su yi su yi su samu damar ficewa daga ƙasar kamar daga sama Abbas na Kamar daga sama Abbas na wucewa ta zo gilmawa tana can garin kalle-kalle. Bayan da ta ji ta yi karo da mutum. Saurin juyawa tayi tana kallon gabanta, wa za ta gani? Ido ta zare waje tana dafe ƙirji. "Wayyo Allah na, shikenan yau an kure ni, ƙaryata ta ƙare, daga yau babu wanda zai sake yarda da ni. Shikenan na shiga uku." Abin da take faɗa kenan a cikin zuciyarta. Shi kansa kallonta yake cike da ɓacin rai, fuska babu ko da alamun zai yi murmushi ma, bare ta sa ran zai yi dariya. Kanta ta sunkuyar ƙasa ta ci gaba da kallonsa. "Sannu fitsararriya mara kunya." Saurin ɗagowa tayi da idanu waje tana kallon mai maganar. "Mama," ta faɗa cike da tsoro. Wani mugun kallo da mama ta watsa mata yasa ta yi saurin yin shiru ba tare da ta ƙara magana ba. Fisgo ta mama tayi tana faɗin, "Saboda kin maida mu ƴan iska har da ma kin samu dama ko ta bin saurayi ki gudu ko? To da kika biyo shi kina tsammanin kin fi mu wayo ne? Ko kuwa ke kika haife mu da bara mu san halin da kike ciki ba? Don ubanki har kina da bakin da zaki faɗi magana a yarda da ke? Baki isa ba Unaisa, wallahi kin yi kaɗan ki kunyata mu a idon duniya." Abbas kam da ke gefe duk ya haɗa zuwa, babu abin da ya fi tada masa hankali sama da ganin yadda sojoji suke kewaye su cikin ƙanƙanin lokaci sun yi musu da'ira. Hankaɗa Unaisa ta yi zuwa gurin da yake tsaye, har lokacin tana faɗin, "Maza a maida ta gida." Da ka ya amsa mata, kana ya inkiya da a kawo masa Abbas gabansa. Hankaɗo shi aka yi, cikin ɗaure fuska ya furta, "Da ka zo ɗaukan ta, da ka ɗauko ta za ku gudu, gidan wace uwar za ka kai ta?" Shiru yayi babu amsa, ganin haka ya sa shi karkata kai yana sakin tsaki. Tambayoyi ta masa amma ko guda Abbas ya ƙi amsawa. Hancinsa ya ɗan ja yana karkace baki gefe. Juyawa yayi da niyyar barin gurin, kafin ma ya ƙarasa barin cikin da'irar tuni ƙananun sojoji sun fara duguguita Abbas. Tun yana iya juya har ya gagara ya shiga ihun neman agaji. Jama'ar da ke watse a cikin harabar gurin kuwa tuni suka fara taruwa a gurin don baiwa idanunsu haƙƙinsu. Dukansa suke, sai da suka masa duka ba na wasa ba, a hakan kuma yana ci gaba da ihun neman taimako. Nan mutane suka fara tsegumin dalilin da yasa ake masa irin wannan dukan. Kafin ka ce mai tuni labarinsu har ya fasa waje. Saurayi zai gudu da ƴar mutane an kama shi. Kuka take tana roƙon mama akan ta sa baki a bar shi haka nan. Mari mama ta falla wa bakinta da ya sanadiyar kirfewanta a nan ƙasa. Kafin ta yi wani yunƙuri tuni ta fisgo ta ta shiga janta da niyyar barin wajen da ita. Waiwaya take ganin yadda aka masa jina-jina har ya koma motsi ma sai da ƙyar yake iya yi. Yana fisga yasa ta fisge hannunta da riƙon da mama ta yi mata. A guje ta koma tana tura mutane har ta isa daidai inda yake kwance cikin jini. Hannu ta sa ta ɗago kanshi tana kuka, mayafinta ta cire ta shiga tare jinin da ke zuba a jikinta. Cikin kuka take faɗin, "Sai Allah ya saka masa a bisa zaluncin da kuka masa. Shin laifinmu ne don muna son juna, ko kuma mu ba 'yan adam ba ne? Shin ba mu da ikon zaɓin abin da ya dace da mu ne? Me yasa duniya har kullum take cike da rashin adalci? Komai zaka yi mutane kallon suke a matsayin baka yi daidai ba.
Ku duk abin da za ku yi, kar ku fasa ƙudurin ku a kanmu. Shin dole ne sai na rayu da wanda kuke son aura min? Shi fa wancan zaɓin ku ne, ni kuma wannan shine zaɓina. Kan wani dalili ne ba za ku rabu da mu mu rayu cikin farin ciki ba? Duk duniya shi kaɗai ne ɗa namijin da nake so, shi kaɗai kuma zan rayu a matsayin miji. Ku kuma da kuka tsaya nan, shin kun ga wani abun burgewa da ban sha'awa da har kuka taru haka kuna kallo? A matsayin ku na al'umma waɗanda ke dakushe dukkan wani laifin takobi muddin ba a kan gaskiya aka zare ta ba, kuna ganin kun kyauta ne da kuka bari aka daki mutum har haka? Shin ba kamata yayi a ce kun ceci wannan bawan Allah na daga cikin mugun yanayin ba? Amma abun takaici da haushi shine duk kun zo kun rataye hannu a ƙirji kuna kallo, nan da anjima kuma ku fara kuskus da yaɗa jita-jita. Shin labarin da kuka ji ya ishe ku haka ko kuwa kuna buƙatar ƙari? Shiru gun yayi, ba ka jin komai sai muryar da ke tashi cikin kuka tana fidda maganganu cikin kaushin harshe. Babu wanda ya ko da dariya wajen bare a sa ran zai motsa. Abun da kuka manta da shi shine dukkaninku sai Allah ya kama ku akan laifin kun ga ana aikata ɓarna amma ba ku dakatar ba. Shin kun san dalilin da yasa? Saboda kuna da damar dakatarwa, amma duk sai ku koma gefe kuna rataye hannu a ƙirji. Dukanku sai kun karɓi hukunci daidai da laifukanku a wajen Allah. Marin da aka tsinka mata ya sa ta yin shiru tana mai da numfashi. Hawaye ne suka sake gangaro mata cikin murmushin ƙarfin hali, nan take ta durƙushe gaban mahaifiyarta riƙe da ƙafafunta. Mama, na san ke mahaifiyata ce da kika rayu tsawon lokaci kina faɗi tashi da rayuwarki ba don komai ba sai don ganin ni na samu rayuwa ingantacciya wacce take cike da ilimi. Lokuta da dama da suka gabata na sani ban taɓa ƙin yi miki biyayya ba, amma wannan karon ina mai baki haƙurin rashin yi miki biyayya da zan yi. Mama, ki yafe min idan na yi miki wani laifi da ban sani ba ko kuma ina sane, don daga yau bara ki ƙara ganina ba, bara ki sa ni na yi wani abu ba. Haka bara ki ƙara yin magana da ni ba. Ki yafe min ya mahaifiyata, tabbas a yau zan bar ku, zan bar ahalinku, zan canza komai da kowa naki, ciki kuwa har da ke mahaifiyata. A tunanina ke ce mutum ta farko da zaki goya min baya na yi rayuwata wanda na nuna ina so, ashe duk ba haka ba ne. Sai gashi kin zo a sahun farko na masu ƙin abun da nake so. Wannan dalilin yasa na yanke shawarar zan yanke duk wata alaƙa da ku. Saboda haka da yau kar ku sake nema na, don nima baran ƙara neman ku ba. Ko da kun ji kuna son ganina, kar ku sake ku tunkaro inda nake, don ba lallai ne ku ƙara dawowa gare na ƙara dawowa gare ku ba. Zan canza asalina da dangina, saboda haka nake cewa na bar ku lafiya. A hankali ta miƙe jiki babu ƙwari tana tafiya har ta isa daidai inda yake kwance. Kama shi ta sake ta riƙe, nan ya miƙe tsaye, jini na ɗiga daga jikinsa, haka jiri sai kwasarsa yake kamar za su kife. Ƙyar suka juya da niyyar barin gurin. Idan ran mama ya kai miliyon a wannan lokacin, to fa gaba ɗaya ya gama ɓaci. Ta kai maƙura gurin firgita da razana bisa kalmar da ƴar tata ta furta a wajen kuma a gaban dubban jama'a. Shin yanzu idan ta barta suka tafi, ƙimar waye ta rushe? Tabbas wannan zai zama musu abin gori, abin kuma Allah wadai. Ba tare da ta tantance mai harshen ta zai furta ba, ta yi saurin dakatar da ita lokacin da wasu zafafan hawaye suka dawo ne. Kar ki tafi don Allah, tabbas sai yanzu ne na san mun zalunce ki tun farko. Mun yi gaggawa wajen yanke hukunci wanda hakan na san sam babu adalci a cikinsa. Amma ki yi haƙuri ki yafe mana. Hankali ya tashi jin cewa wai a yau ke kike kallo na kina faɗa min za ki sauya ni a matsayin mahaifiya don sha wahalar rainon. Shin duk kin manta irin rayuwar da muka yi a baya da kike tunanin bari na cikin ƙanƙanin lokaci? Wani irin al'amari wannan da har kika ɗauke shi da zafi haka? Tabbas ban san haka so yake da zafi ba sai yau. Da kin sanar da ni tun farko game da wannan al'amarin, da kuwa haka bai faru. Amma ki haƙuri ki dawo, ni kuma na ci alwashi lallai ne sai na aura miki wanda kike so. Baran taɓa barin ki aikata wannan kuskuren na bari na. Maza ki dawo mu je gida, auren ki da Abbas babu fashi tun da shi kike so. Jin haka yasa ta waiwayo da murnar take kallon mahaifiyarta. Kai mama ta jinjina mata alamun lallai da gaske take har zuciyarta. Rungume juna suka yi suna murmushi wa junansu. Kafin wani lokaci tuni kowa ya koma muhallinsa. Hanya suka ɗauka da nufin koma gida. Kowanne zuciyarsa cike da tsananin farin ciki an daidaita komai. Tana jikin mama a kwance, ita kuma sai shafa fuskar da kanta ke tana lumshe ido. Wani uban birki da direban ya ja ya tsaya a gurin yayi sanadiyar da ya sa Unaiza miƙewa zaune tana raba ido. Mummunan kallo da ta tsinto daga gurin mama ya sa jikinta shiga vibrating ko zuciyarta cike da kokwanto abin da ta hango a ƙwayar idon mama. Mama, mun iso fa, shin me ya kamata mu yi masa? Mama, madam, mun iso fa. Shin me ya kamata mu yi masa? Fuskar ɗaure ta furta, ku kashe shi kawai ku binne gawar a nan, sannan ku tabbatar ba a samu wani matsala ba. An gama mama, ya faɗa yana ficewa a motar. Juyawa Unaiza tana kallon gefe da gefenta. Tabbas ba gida suka zo ba, kuma ba wani unguwanni daban ba ne.
Amma ya aka yi har suka zo wajen jeji haka kuma duk bata ankare ba? Ta yi wa kanta tambayar da bata da amsarta. Ta gilas ta hango yadda aka tunkuɗo Abbas daga cikin motar da yake. Hannayensa an ɗaure su a bayansa, haka ma ƙafafunsa an ɗaure. Bawan Allah kuwa sai ƙoƙarin jan jiki yake da yi duk wani baya wani motsin kirki, ba wani ƙwarin kirki gare shi ba. Yana numfashi da sauri-sauri. Kunamar bindiga aka ja sannan aka saita goshinta da ita. Ganin haka yasa ta shiga dukan gilas ɗin tana ihu da faɗin, "Kar ku kashe shi, don Allah ku rabu da shi, kar ku kashe shi, mama ki sa baki don Allah a rabu da shi ya tafi." Bata kai ƙarshe ba ta ji ƙarar harbi. Ido ta zare yayin da ta fasa ƙara mai firgitawa cikin karaji. Ta furta "A'a." A razane ta farka daga mummunan mafarkin da ta yi. Jikinta duk yawa mummunan mafarkin da ta yi, jikinta duk ta haɗa muguwar zufa. Haki take sosai iya ƙarfinta, ta dafe ƙirjinta da ke neman ficewa daga ainihin muhallinsa. Addu'a ta shiga jerowa duk wanda ya zo bakinta. Yin sa kawai take ba tare da tana kaiwa ƙarshe ba. Ƙarshen wani ba. Take saki ta kama wani. Sosai hankalinta ya tashi da wannan mafarki da ta yi, sai da ta ɗan samu nutsuwa sannan ta miƙe ta yi hanyar toilet. Bayan fitowarta ɗaure da tawul, idanunta suka sauka akan agogo da ke maƙale jikin bango. Duka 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 ma ko awa ba ta yi da kwanciya ba. Bayan ta gama kiransa bai ɗauka ba, ta kwanta, shine har ta samu bacci ya ɗauke ta, amma dubi irin mummunan mafarkin da ta yi na wai an kashe mata Abbas ɗinta. Saurin ɗaukan wayarta ta yi tana sake ƙoƙarin kiransa a waya. Cikin sanyi aka ɗauki wayar a haɗe da yin shiru, an ƙi yin magana har sai da ta sake magana. Ajiyar numfashi kawai aka yi aka kashe ba tare da an ce da ita komai ba. Sake kiran ta aka amsa, aka ƙi, amma sai aka ƙi ɗauka. Haka ta yi ta maimaita, ƙarshe sai aka koma rejecting ɗin kiran. Sosai abin ya ɗaure mata kai. Can kuma da ta ci gaba da kiran kawai sai ta mata nan ta yi kamfani tana yi mata sanar da ita wai wayan a kashe yake. Tsantsar mamaki ne ya cika ta game da abin da ke faruwa tsakaninsu a yau, musamman ganin da suka rabu ɗazu. Ya ce mata ta je gida zai neme ta. Shin wai wannan dama shine abin da yake cewa zai yi? Tambaya kike? Ta yi wa kanta tambaya. Hawaye ne suka silalo mata, da sauri ta goge su ta shiga magana ita kaɗai kamar wata zararriya. Haƙura ta yi ita ma ta yi cili da wayan tana faɗin, "Tunda ka min haka, ni ma baran ƙara neman ka ba. Daga yau ka je ka yi ta yi. An ma daina kiran naka." Tun daga lokacin sai kawai ta ɗauki wayar ta kashe gaba ɗaya, ta sa ta cikin durowa ta sake kwanciya. Take bacci kuwa ya sake yin gaba da ita, don dama ba wai ya ishe ta ba ne. Ko dai ta farka ne a sanadiyar mugun mafarki. Bayan kwana 3, shagulgulan biki sun kankama a ɓangaren gidan amarya da ma angonta kansa. Sai dai fa iyaye kaɗai ke ta faman kacaniyarsu, amma babu ƙeyar amarya. Kullum tana ɗaka tana fama da koke-kokenta. Kamar yadda ta ƙi yarda da shiga duk wani al'amari da ya danganci bikin, ko kaɗan ta ƙi sa kanta a ciki, haka ta ƙi yarda ta gayyato kowa, ciki kuwa har da babbar aminiyar tata wato Fadila. Tana nan kwance kullum da tana tunanin iri-iri. Ita a halin yanzu ba komai fi tayar mata da hankali ba kuwa komai take jin ɓacin rai a kansa ba. Haka ba wai auren take jin tsana ba kamar yadda ta yi a baya ba. A'a, duk ita wannan nafila ta ɗauke su. Babban damuwarta shine yadda Abbas da ta ƙwallafa rai a kansa ya ta ɗiban karen mahaukaciya da al'amuranta ya watsar gefe. Ko ita ma ya daina yin tsabar mugun tunanin da ta sa ranta duk ya sa ta rame kan masifar da da ta haddasa wa kanta. Gaba ɗaya ta ƙare sai uban fari da ta yi, musamman kuma da abun nata ya haɗu da rashin cin abinci. Kullum ƙofar ta kulle ba ta fita, sai ko idan dare ya raba, lokacin da ta tabbatar da kowa ya yi bacci sannan ne za ta samu ta fito. To ba za ta tsaya ko ina ba sai kicin, ruwan tea kawai za ta haɗa ta sha, bayan shi ba ta iya ƙara komai a kai. Haka za ta kwanta, ba ita za ta samu ta ci wani abu ba sai kuma wani daren. Haka kullum ake fama da ita akan ta buɗe ƙofa, amma sai ta ƙi. Kuma ko da wasa babu wanda ya bari take san da wannan iskan take. Duk an kife komai. Haka kullum Ummi za ta zo tana buga ƙofa akan ta buɗe su yi magana, amma ta ƙi. Ita ko mama tuni ta yi watsi da al'amuran Unaisa. Ba wai don ko bata son ta ne yanzu yasa take mata haka ba, kawai tana yi ne don ita Unaisa ta uwar ta bi zaɓin nasu, tunda ita ta san waye za a aura mata. Ita ce dai da ta ƙi bata fuska har yanzu bata sani ba. Amma tana da yaƙinin da ta sani ita ma to tabbas da ba za a samu matsala daga gare ta ba. Tun tana kau da kai har ta koma rarrashi da ban baki, ganin duk sun Ƙi yin aiki yasa ita ma ta watsar ta kama harkokin gabanta. Ranar ɗaurin auren ne aka samu ta buɗe ƙofar, shi ma sanadiyar jiyo muryar Fadila na kiranta ne yasa ta zabura ta buɗe ƙofar. A zatonta ko Abbas ne ya aiko ta wajenta, saurin buɗewa ta yi, idanunta na kawo ruwan hawaye, saurin riƙo ta Fadila ta yi tana girgiza mata kai alamun ta yi shiru kar ta yi. Cikin ɗakin suka koma, ko kafin su zauna har ta fara jero mata tambayoyi game da Abbas. Dogon numfashi ta sauke kafin ta furta, yana nan lafiya, amma dai, amma dai me? Dan Allah ki sanar min da halin da yake ciki. Dama na ji jikina na sanar min yana cikin wani hali. Da Allah ki Fadila faɗa min halin da yake ciki ko zuciyata za ta samu sassauci. Gaskiya ne baya jin daɗi tun daga ranar da kika je gurinsa, wanda a sanadiyar jin labarin aurenki da iyayenki za su miki ya sa shi kwanciya rashin lafiya. Kuka sosai take tana surutai, lallashin ta Fadila ke yi tana bata baki akan ta yi haƙuri da wanda iyayenta suka yanke akan. Gaskiya ne baya jin daɗi tun daga ranar da kika je gurinsa, wanda a sanadiyar jin labarin auren da iyayenki za su miki ya sa shi kwanciya rashin lafiya. Kuka sosai take tana surutai, lallashin da Fadila ta yi kana ta bata baki akan ta yi haƙuri da hukuncin iyayenta suka yanke akan ta, kuma yi wa Allah kar ta yi musu biyayya, ta kuma yi wa Allah kar ta ƙi musu biyayya. Da Allah Fadila ki min shiru, ni haka nan dan baki san halin da nake ciki ba ne shi yasa har ke ƙoƙarin bani haƙuri. Ni fa har yanzu da ke gani ban fidda rai akan Abbas ba, dan shi kaɗai nake so kuma da shi kaɗai ne zan iya ƙara rayuwata. Bayan sa babu wani ɗan namiji da nake so ko zan so. Shiru Fadila tayi tana kallon fuskar Unesa yadda take kuka tana magana kaɗai ya isa ya sa mutum ya san cewa duk kalamanta babu ƙarya cikin su. Tausayinta ne ya bijiro mata, tabbas tana tausaya halin da suke ciki daga ita har yayan nata. Amma ya za su yi tunda Ubangiji bai kaddara suna da rabon mallakar juna a matsayin miji da mata ba. Tabbas shi kaɗai ya bar wa kansa sanin hujjar da ta sa ya raba waɗannan masoya. Ban baki ta yi ta mata, amma fir ta nuna mata ita ba za ta iya tafiya ta jimamin rashin Abbas ba. To ta tashi ta koma ta kama hanya kan dole babu yadda ta iya, haka ta yi shiru ta zuba mata ido suka ci gaba da zaman kurame a ɗaki. Yini guda suka yi shi tare amma babu mai yi wa wani magana. Ga Fadila kuwa ta yi shiru ne kawai don ba ta son wani abu da zai shiga tsakaninsu bare har ya ta samu su samun saɓani. Ita kuwa gogar dama kwanakin ta riga ta saba da zaman kaɗaici, saboda haka zama shiru bare mata wahala ba ko ya dame ta. Har yamma likis babu wanda ya kalli ko da ƙofar ba ta bare ya je ban haƙuri. Hakan da ta gani sai ta yi tsammanin ko an haƙura ne da yi mata hawan dole. Wajajen gabanin sallar isha sai ga mama ta shigo fuska babu walwala. Kafin ta yi magana Fadila ta yi waje. Ƙofar ta ja musu, hakan ya ba mama damar wanke Unesa tas da ruwan magunguna haɗe da tsoratarwa akan muddin oke ta wanke Unesa tas da ruwan maganganu haɗe da tsoratarwa akan muddin ta sake yin wani abu na rashin ɗa'a har kuma ya janyo Dad ya san da ƙin auren da take yi, to fa tana mai tabbatar mata sai ta mata Allah ya isa. Haka kuma ta tabbatar daga lokacin da aka warware auren sai dai ta canza wata uwar amma ba ita ba. Tsoro ne ya kama ta jin furucin mama kanta, wanda hakan ya tabbatar mata lallai ne dan har ta yi kuskure to fa ta san mama ba za ta canza kalmominta ba. Ki tashi ki shirya, mutane na jiran ki, idan kin ga dama kuma kina iya haurawa ta katanga ki gudu saboda ba kya son auren, amma ki kwana da sanin sai dai ki koma hannun wannan babban naki ko da kuwa za su dinga yankar naman ki ɗanye suna ci. Daga ranar da kika bari Dad ya ji wannan maganar babu ni babu ke. Tana gama faɗin haka bata ko bata damar magana ba ta fice. Bayan ta dire mata kayan da ke hannunta, kuka ta sa tana na baƙin cikin wannan aure. A gefe guda kuma tunanin Abbas da halin da yake ciki ya cika mata zuciya. Tsanar auren da nashi kansa da aka aura mata take ji saboda a lokaci guda ya yi mata shamaki da duk wata hanyar farin cikinta. Babu yadda ta iya haka ta shiga wanka tana yi tana kuka har ta fito, nan ta tarar da Fadila na haɗa mata wasu muhimman abubuwan ta kama daga kan kayanta na sawa zuwa sauran abubuwanta na karatu cikin wasu manyan jakuna. Bata shafa komai ba ta zura kaya ta ɗauko wani ƙaton hijab ta ɗinta sabo ta zura, zama ta yi bakin gado tana ci gaba da kuka. A hankali Fadila ta taso daga gurin da take bayan ta kammala haɗa kayayyaki, ta dawo kusa da ita ta zauna. Da tausaya tare da ita ta shiga bata baki tana daɗa tunatar da ita muhimmancin yi wa iyaye biyayya ko da kuwa kai baka son abin da suke so. Bata tanka mata ba ta ci gaba da kukanta. Haka mama ta riske su ta ba su umarnin su fita daga haka ta juya ta bar su. Da haka ta juya ta bar suna ƙoƙarin fitowa ko ta Fadila ta yi suka ta sama hanyar falon nan suka haɗa da aka ce me suka kai ta dai har wajen Dad. Oke dakata kasancewar suka nan suka dakata ta suka ta sama falo nan suka dakata kasancewar Dad na wajen.
Da su Ummi. Nasiha sosai aka mata mai shiga jiki, ta kuwa tana cikin hijab ɗinta sai kuka take. Duk wannan nasihar da suke ko kaɗan bata kalle shi a matsayin komai face zallar cutarwa da aka yi mata. Sannan kuma yanzu a ce za a mata nasiha, can cikin zuciyar ta furta, "Ku yi ku gama, amma wallahi tunda aka hana ni muradin raina, to ko ni ma ban ga amfanin biyayya ga abin da bana buƙata ba." Turƙa shi. Lallai kam masu karatu, sai ku biyo mu don jin yadda zaman zai gudana a gidan waɗannan ma'aurata. Ma akwai cakwakiya.